Wa'azi na je Nijar in yi ma Hassan Makeup kan luwaɗi, cewar Murja. Mai bakin Kiss ta yi wa Murja wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya fa ta bayyana dalilinta na zuwa Nijar, inda ta bayyana cewa lalle ta je Nijar ne domin ta yi wa Hassan Makeup wa'azi ya daina aikata fasadin luwaɗi. Lalle Murja Kunya ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, inda ta bayyana dalilinta na zuwa wannan ƙasa Nijar. Lalle Murja ta ce Hassan Makeup ba ɗan gari ba ne, sannan kuma ba na gari ba ne. Wannan dalili ne ya saka ta yi masa wa'azi, sannan kuma ta ƙara da cewa lalle bashin kuɗin da yake binta da gaske na binta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku ji da ɗumi-ɗumi daga bakin Murja. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Account number ɗina sai ya tura min. Na ce, "Kai Hassan, ni tunani ma nake yi he is joking." Sai na tura mishi. Kana jin na tura mishi, sai ɗauki ₦500,000 ya tura mu. Da ya tura min 500,000 da farko, ina zaman zamana ya dame ni, in zo, in zo, in zo, in zo, zan yi wasan sallah, zan yi wasan sallah a Nijar. Sai nake cewa ba ni da kuɗi, wallahi da ina da kuɗi, wallahi Hassan da zan zo. Sai na ce to ban da kuɗi ne kaza. Hassan ya ce wallahi wallahi ni ina iya tura miki kuɗi idan an zo nan Nijar an yi wasannin sallah, kin yi tallar kamfanin nika, kin yi menene, sai a maida min da kuɗi na. Sai ya ce to don girman Allah ya za a iya samu account number ɗina sai ya tura min. Na ce, "Kai Hassan, ni tunani ma nake yi he is joking." Sai na tura mishi. Kana jin na tura mishi, sai ɗauki ₦500,000 ya tura mu. Da ya tura min 500,000 da farko, sai alhamdulillah, astaghfirullah, da ya tura min 500,000 da farko, na ce gayan nan fa ya damu in je so. Sai ya ƙara kira na, na ce na yi musun fly ne, zan cika musu ₦100,000 ne ko a nawa? Ya ce babu damuwa. A'a, na ga Hassan ya kuma turo min wannan kuɗin. Na ce to wannan ga make sure gaskiya yana son ya yi magana da ni. Da na je na gama tallar da ta kai ni, sai na ce to Hassan, ni zan tafi gida. Sai yake cewa to kuma gashi muna magana tafiya, baki bani kuɗin nan ba. Sai na ce o menene to hakan yake nufi? Ai na ga mun yi aikin kuma ni ba a bani ko sile 5 ba akan wannan abin. Ji nake ai kamar yadda muka tsara da kuka ce in na zo za ku, in aka yi wasa aka samu kuɗi aka yi waye tallika, za ku biya kuɗinku da kanku da kanku. Ji nake abin haka ne. Sai ya nuna min sam. Na kusan 24 hours ine wa Anas, ai ine wa Hassan wa'azi akan wanga abin homo. Nace, yace shi fa ko a media bai koye yana yi ba. Nace to ka sirrinta wannan abin, masifa ce. Na gaya mai, na gaya mai, nace har yanzu ba a san ɗin kaza da kaza ba. Tun daga wannan lokacin sai na ga ya ƙara canza min. Nace to wasalawa kitabihi na arhanya. Na dawo cikin gida Najeriya, na sauka Abuja. Da na je na gama tallar da ta kai ni, sai na ce to Hassan, ni zan tafi gida. Sai yake cewa to kuma gashi muna magana tafiya, baki bani kuɗin nan ba. Sai na ce o menene to hakan yake nufi? Ai na ga mun yi aikin kuma ni ba a bani ko sile 5 ba akan wannan abin. Ji nake ai kamar yadda muka tsara da kuka ce in na zo za ku, in aka yi wasa aka samu kuɗi aka yi waye tallika, za ku biya kuɗinku da kanku da kanku. Ji nake abin haka ne. Sai ya nuna min sam ba iya wannan bane, abu ne da zan je gurin namiji ya kwana da ni haka, mace kaza kaza da kaza kaza da kaza. Sai na ce to, sai shi Hassan, sai na ce gaskiya ni ko wannan ba zan iya ba Hassan, da ka gaya mun ma ba zan zo ba, kuma mutuncin mu ba zai yanke ba. Na kusan 24 hours ine wa Anas, ai ine wa Hassan wa'azi akan wanga abun homo. Nace, yace shi fa ko a media bai koye yana yi ba. Nace to ka sirrinta wannan abun, masifa ce. Na gaya mai, na gaya mai, nace har yanzu ba a san ɗin kaza da kaza ba. Tun daga wannan lokacin sai na ga ya ƙara canza min. Nace to wasalawa kitabihi na arhanya. Na dawo cikin gida Najeriya, na sauka Abuja.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Mai Bakin Kiss ta yi wa Murja wankin babban bargo a TikTok. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta yi wa Murja wankin babban bargo ne Sakamakon zarginta da take yi, inda ta yi ƙoƙarin ta shiga tsakaninsu da Hassan Makeup. Mai bakin kiss dai, wato Khadija Mai Sa'a, ta yi alawade da abin da Murja ta aikata, inda ta yi ƙoƙarin ta haddasa musu fitina tsakanin ita mai bakin kiss ɗin da kuma Hassan Makeup. Lalle Khadija Mai bakin kiss ta ƙara bankaɗo wasu sirrika na Murja Kunya, sannan kuma ta ce har abada ba za ta sake shiri da Murja ba. Sannan kuma Murja Ibrahim Kunya ta shiga taitayinta, kar ta ƙara cewa ta shiga mata faɗa, domin ba za ta sake shiga faɗan da babu ruwanta ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, gana faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ana ta gaskiya ban taɓa fuskantar ɓacin rai ba irin na wannan faɗan na Murja da Hassan Makeup. Murja ta buɗe baki ta ce mana, ai Khadija, wannan duk faɗan da kike ganin muna yi da Hassan Makeup dalilin ki ne. Ta dalilin ki muke wannan faɗan, Khadija. Hassan Makeup ya yi bidiyo ya ce Murja ta hana shi ya mu'amala da ni, ta hana shi ya kula ni. Shi yasa baya mu'amala da ni, shine dalilin da yasa kwata-kwata baya mu'amala da ni. Ku je ku saurari bidiyon Hassan Makeup da yake cewa ita Murja ta hana shi ya mu'amala da ni, ta hana shi ya kula ni. To Murja, me na miki? Hassan Makeup da Murja ta iya hana ka ka kula ni ko kai mu'amala da ni, duk da ni ba ma neman hakan nake ba, me na yi maka? Gaba ɗaya kuku ukun nan, da Murja da Hassan Makeup, kowanne ba wai shige mai nake ba, ina mu'amala da shi yadda ya dace, saboda gaba ɗaya da Hassan Makeup da ni Khadija da Murja Ibrahim Kunya gabaki ɗaya wuta da wuta ne, duk ran da ta tashi ta haɗu mai kashe ta sai dai Ubangiji. Ba abin da baki gaya min ba akan Hassan. Kin gane? Dan hasali ma ni Murja voice ɗin da kika min ce min kika yi, ai dalili na ne kuke faɗa da Hassan. Kin ga? Shi yasa na nuna miki cewa ni ba zan shiga faɗan ku ba. Saboda maganar gaskiya, ni da ke gani na ina da hankali, bana gaggawar shiga faɗan da na san wai me tushen shi, me dalilin sa. Shi yasa kamar kalmar da na gaya miki ne. Na ce Murja, ba zan shiga miki wannan faɗa na Hassan Makeup da kuke ba, sabida maganar girman Allah, tunda ake faɗa da ni ba a taɓa faɗan da ni da kike da ni a TikTok ba wanda naga kin yi bidiyo kin shiga mun. Dan haka ba zai yiwu dan ana faɗa da ke da Hassan ba in yi bidiyo in shiga miki, sai dai in ce Ubangiji Allah ya baku haƙuri gaba ɗayan ku. Na biya Hassan Makeup, ni ba ma ni da alaƙa da shi, tunda nake da Hassan Makeup ba mu taɓa magana ta WhatsApp ko ta ina ba, sai dai iya mun comment. Ni ma ran da naga ya wani bidiyon da ya muni zan masa comment, amma ni magana ko hira ta fatan baki ko makamancin wannan wala ba ta taɓa ni haɗa ni da Hassan Makeup ba. Amma ke ban san hujjar ki ta ce masa kai ya mu'amala da ni ba. Ke ni idan ma na tsaya na fuskanci maganar da kika gayan da wanda Hassan Makeup ya gayan, kawai zama kuka yi magana ta. To da ike ba ni da haƙƙi gaba ɗaya da ke da shi sai ta gauraye muku kuke ta hau a midiya. Ni kin san me yake faruwa Murja? Wallahi ban iya wai dan mun yi magana da kai a WhatsApp in ɗauko voice note ɗin kawai in kawo TikTok ba. Amma magana ta gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba a rayuwa, wai da zaki zauna da Hassan Makeup ku ringa yi da ni har kina ce mai kai ya mu'amala da ni, me na miki, me na tare miki? Ke kin ce min yana zama yana yin magana ta na baya so na, baya ƙaunata, baya ƙaunan mai ƙaunata, a dalilin wannan kuka yi faɗa. Shi ya ce min haka kawai kika ce mai ya daina mu'amala. Kai ni na ma rasa ma ya zan kalli maganganun nan da kuka ga yau. Duk wanda yake ganin ƙarya nake ko yana tantama abu maganganun da muka yi da Murja a duniya guda ɗaya zan tura maka iya voice ɗin da ta gayan cewar a dalili na ne suka yi faɗa da Hassan, kuma ni ce sila saboda ya nuna baya ƙaunata. Shi kuma yau ya fito ya nuna cewar ke kika hana shi ya mu'amala da ni. Shin Murja, na taɓa miki wani abu ne wanda kika ji kin tsane ni? Wallahi ban taɓa jin na tsane ki ba a duniya, sai da ba kya gaba na ba ki daman ba. Saboda ni duk tantewa ta da ake gani a TikTok a gidan iyayena nake rayuwa. Bariki yau ban ɗauke ta wai wani abu wai na jin daɗi ko na wai nishaɗi ba ko wai na ci gaba. Duk wanda ake tambaya inda a unguwar mu yake ya san ni, ya san har gobe tare nake da iyayena. Na san babu wani jin daɗi na bariki ko na TikTok da zan samu da zan bar iyayena, saboda duk wani jin daɗi da zan yi mai karewa ne. Idan kika ruba yau rayuwar Ummi Zizi da Zainab Indomie da ragowar jarumai na Kannywood, ko ba ke ba masu ba, da ragowar jarumai na India
Da za ki ga da ƙuruciyarsu da gayinsu da shigarsu ta banza, yau sun da tsofaffin ƙarfi da yaji, hakkunya suke ji su fito a gansu. To in na kalli wannan rayuwar, sai in ƙara koma gida ne.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Murja Ibrahim Kunya ta ce wa'azi ta je Nijar domin ta yi wa Hassan Makeup kan luwaɗi, wanda hakan ne ya jawo cece-kuce a TikTok. Kun dai ji yadda Murja Ibrahim Kunya ta bayyana haka, sannan kuma a bayananta ta ce lalle Hassan Makeup na binta wani bashi wanda bata bayyana ko nawa ba ne, daga baya kuma ta zo ta bayyana. Kana kuma kun ji cewa Khadija Mai Bakin Kiss ta yi wa Murja wankin babban bargo, inda ta zarge ta da cewa ta yi ƙunƙuri ta shiga tsakaninsu da Hassan Makeup, amma Allah bai yi ba. Sannan kuma Mai Bakin Kiss ta yi mata kashedi kar ta ƙara shiga rikici, domin ko Mai Bakin Kiss ba za ta taɓa shiga mata faɗa ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.